A shekarun da ake amfani da shi a musulunci, wa ya sa, wa kuma ya ba da umarni, yaushe aka fara wannan lissafi? Kar mu manta, yau 1 ga watan Muharram shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 7, Julai kenan, shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Shi shekara na hijiriya wacce ake amfani da ita a musulunci, ‘yan uwa masoya Allah, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu sani cewa shekara ta hijiriya da ake amfani da shi ta samo asali ne a lokacin khalifancin Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu, khalifar musulunci, khalifa na biyu bayan Sayyidina Abubakar Siddiq. Wani abu ya faru a wannan lokacin. Abu Musa al-Ash'ari shi ne gwamnan musulunci a Sham. Ya aika da saƙo zuwa ga Sayyidina Umaru cewa musulman da ake tare da su ana samun saɓani a wajen lissafin shekaru. Akwai wasu daga cikinsu waɗanda suke amfani da lissafi daga haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam zuwa yanzu. Akwai wasu kuma da suke amfani da lissafi daga haihuwar Annabi Isa, bi ma'ana miladiyar haihuwar Annabi Isa kenan, zuwa wannan lokacin. Sai ya zamana ana samun saɓani tsakanin musulmai da kuma lokutayya na adadi. Sai ya aika tawaga zuwa garin Madina wajen Amirul Mu'minina Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. To ko da wayannan tawagan suka zo, suka sami Sayyidina Umar, suka gaya masa saƙon Abu Musa al-Ash'ari game da lissafi da kuma rikice-rikice da musulmai suke a kai na rashin tantance ko samun tsayayyen shekara da zai zamana ana lissafi da shi a musulunci. Daga nan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu sai yasa aka kafa kwamiti na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akan a tattauna, a yi shawara, a tsayewa musulmai da rana guda da zai zama ana lissafi, wanda wannan lissafin zai zama sauran musulmai sun ci gaba da mai aiki da shi. Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidun, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan daga nan ne kuma aka soma wannan lissafi. Sahabbai suka zauna aka fara tattaunawa. A wannan lokacin lissafin da duk ake yi ana lissafi ne da lissafin haihuwar Annabi Isa, bi ma'ana miladiyar haihuwar Annabi Isa, wanda zaka ga in aka rubuta lissafi a ƙarshe sai a sa AD ko kuma CE. Da yawa, musamman wanda suka yi Islamic studies, zaka ga ana rubuta misali a ce 625 AD ko 625 CE. Wannan lissafi ne bisa haihuwar a miladiyar haihuwar Annabi Isa na wannan 20, kamar 2023 da muke amfani da shi yanzu, ana iya rubuta 2023 AD ko 2023 CE. Wannan AD abin da yake nufi Anno Domini, it's a Latin word da suke amfani da shi a wayannan kabila. Abin da yake nufi shine a year of our Lord da turanci, bi ma'ana shekarun Ubangiji ga wayanda suka ɗauki Annabi Isa a Ubangiji. So sai ya zamana wannan ake amfani da shi bisa lissafi. To daga nan sai aka fara tattaunawa. In ka tambayi musulmi ma a wannan lokacin wani shekara aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce maka an haife shi ne a shekara ta 569 AD, bi ma'ana shekara ta 569, shekara ta 569 miladiyar haihuwar Annabi Isa. To sai zamana daga wannan rana wasu suka ɗauka ɗaya suke gwada lissafinsu. To wasu kuma suna ɗauka tun daga miladiyar haihuwar Annabi Isa, daga farko wannan lissafin sai ya ci gaba. To daga nan ne kuma musulmai suka zauna aka fara tattaunawa, me za a tsayar, me za a tsayar, me za a tsayar. Daga cikinsu wayanda suka ce akwai wayanda suka ba da shawaran a fara kirgan watannin musulunci daga shekaran da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bi ma'ana 569 AD. A wannan lissafin a fara kirgan ya zama ɗaya har zuwa yau innan.
Wasu kuma suka ce a'a, a fara ƙirgan daga a lokacin da aka yi hijira, domin abu ne ya faru wanda duniya gaba ɗaya hankali ya rikice ya tashi, sai da Allah ya saukar da aya akan wannan abin da ya faru na hijiran annabi daga Makka zuwa Madina. Wasu ma suka ce ai akwai aya da Allah yake tabbatar da wannan abun da ya faru lokacin haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. An haifi manzon Allah ne a shekaran giwaye. Dalilin haka ne yasa Allah ya saukar da suratul fil, bi ma'ana aya na 105 a cikin Alkur'ani. Sorry, sura na 105 a cikin Alkur'ani wanda yake da ayoyi guda 5. An haifi manzo Allah ne a shekaran giwaye, randa wannan a shekaran sarkin Habasha ya turo runduna don su rusa Ka'aba, har suka haɗu da kakan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, suke ce masa mun taho ne fa don mu rusa Ka'aba. Yace a'a, da kun zo ne don ku halaka dabbobi na, to a nan ina da abun faɗa, amma tun da Ka'aba za ku rusa, wannan ɗakin akwai mai shi, akwai mai shi, shi kuma mai ɗakin shi zai kare kayansa. To ko da suka taho, kuma malamai tarihi suna tabbatar mana da cewa an haifi manzon Allah ne a amul fil. Malamai ma da yawa suna cewa Allah ya haka ne ikraman li wiladatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya haka ne dan girmama haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah yana ba mu labari yana cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi fil, ya rasulullahi, yana ba mu labari, yana ba manzon Allah labari yanda Allah ya yi da wannan ma'abota giwaye sun taho don su rusa Ka'aba. Allah mai ji alkaidahum fi tadlil. Shin Allah yana cewa ba mu sanya wannan mugun kaidin nasu ya zama abun tawaya, abun wahatarwa zuwa gare su ba, abun komawa zuwa gare su ba? Wa arsala alaihim ayran ababil, muka turo musu tsuntsaye masu tashi, go tarmihim bi hijaratin min sijil, suna jifan su da duwatsu daga jahannama, wani duwatsu baƙaƙe wanda aka mulmula shi da ƙasa ta koma yumɓu, wacce idan ta dira akan mutum sai ya kumbura sannan ya fashe. Haka Allah ya ta saukar da wannan abun ma waɗannan suka yi niyyar rusa Ka'abarsa. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, Allah sai ce sai muka sanya su kai ka ce gona ne da dabbobi suka shiga suka yi banna, suka cinye duk abin da yake ciki, ya yake kasancewa. Haka aka watsar da su, aka rusa shirin su. Me yasa? Ikraman li wuladatin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wasu ka ce ai abin da haihuwar annabi ya jawo Allah ya haka. Wasu kuma suka ce a mu duba mana muga hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda wani abu ya faru a kogon da manzon Allah suke da shi da sahabinsa annabi sayyidina Abubakar Siddiq, wanda har Allah ya saukar da aya akan haka. Mu dubi cikin suratul Tauba, sura ta 9 cikin Alkur'ani, aya ta 40, Allah yana cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Ko ku taimake shi ko kar ku taimake shi, to ku sani haƙiƙa Allah ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Iz akhrajahu alladhina kafaru, yayin da kafirai suka fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saniya sunaini idh huma fil ghar, yayin da kafirai suka fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, su biyu ne, sai Allah yake faɗin na biyun nan, na biyu cikin su, la ilaha illallah. Sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, sai Allah yake ba da labarin abin da ya faru, sai ya ce iz huma fil gari, yayin da suke cikin kogo, iz yaqulu li sahibihi la tahzan, annabi yana gaya wa sahabinsa sai na Abubakar la tahzan, kakkai bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Wa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai Allah ya saukar da natsuwa a gare shi, wa ayyadahu, Allah ya karbafi manzon Allah bi junudin lan tarawha, da wasu runduna da ba a ganin su, tawagan mala'iku kenan. Waje ala kalmatal ladina kafaru sufla, abubuwan da kafirai suka yi niyya na rusa musulunci sai Allah ya kaskantar da su. Wal kalimatu llahi hiya al-ulya, sai Allah ya sa kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya. Wallahu azizun Hakim, Allah mai girma ne kuma mai hikima ne. Suka ce a to ai abin da ya faru a hijira gashi, abin da ya faru a haihuwar annabi gashi. To daga nan dai sahabbai suka zauna ana ta deliberating, ana ta deliberating, ana ta deliberating. To wayanda suka fi rinjaye suka ce a fara lissafin hijira, a fara lissafin shekarun musulunci daga hijira, a fara lissafin shekarun musulunci daga hijira. To a nan ne fa aka soma lissafin shekarun musulunci. An haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 569 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam.
Shekara ta 569. Sannan kuma an yi hijira ne a shekara ta 622 miladiyar haihuwar Annabi Isa. An yi hijira ne a shekara ta 622 haihuwar a miladiyar haihuwar Annabi Isa alayhi salam. Idan ka duba kaga daga haihuwar Annabi zuwa hijira akwai shekaru 53. An haifi manzo Allah ya rayu a garin Makka sai da shekara 40 tukuna aka bashi annabta. Sannan ya yi shekaru 13. 40 ka haɗa da 13 zai baka nawa? 53. 53, wanda daga nan ne kuma a wannan shekara ya hijira ya je ya ƙara ke shekarun shi 10 a ina? A garin Madina. An haife shi a 569 AD, ya yi hijira 622 AD miladiyar haihuwar Annabi Isa. So daga 622 in nan, a wannan lokacin aka fara lissafin shekarun a musulunci. To 622 AD in nan ya yi daidai da 26 ga watan bakwai shekara ta 622, 26 July 622 AD. A wannan shekara aka yi hijira. 26 July 622 AD, a wannan shekara aka yi hijira. Kuma wannan rana shine 1 ga watan Muharram shekara ta 1 hijiriya. 1 ga watan Muharram shekara ta 1 hijiriya. A lokacin ya yi daidai da 26 July 622 AD. To, yau muna 1 ga watan Muharram, wanda ya yi dai 1 ga watan Muharram shekara ta 1445 hijiriya, kuma ya yi daidai da 19 ga watan Julai, watan bakwai kenan, shekara ta 2023. Wanda idan ka duba daga hijiran Annabi zuwa yau muna da shekara 1445 hijiriya. Amma a miladiyya za ka ga shekarun ya ɗan saba. A miladiyya na haihuwa Nabi Isa, shekarun Annabi daga hijira zuwa yau shekara 1401 a miladiyya. In a lissafin miladiyya haihuwa Annabi Isa zuwa yau, in ka buga lissafin daga 26 July 622 zuwa 2023 da muke yanzu, abin da zai rage ya baka shine shekara 1401. Dalili saboda me? Su watannin musulunci 12 ne, kuma a kwanakin mu a wata daga 29 sai 30, da ƙyar ma ake samun 30. Ana ɗaukar shekaru mai yawa kafin a samu mai 30. Kwanaki a shekara a cikin watannin musulunci yana ba da kwana 354 a watannin musulunci kenan, ko kuma kwana 355. Amma a miladiyar haihuwa Annabi Isa, tunda su ana iya samun mai 30, mai 31, in ka duba lissafin zai baka kwana 366 ko kwana 365. Za ka ga akwai me? Akwai ƙari. Akwai ƙari bisa nasu shekarun. So idan ka lissafa da namu, za ka ga ana samun ƙarin shekaru akan nasu, da nasu adadin yana da yawa. To mu namu za ka ga in aka yi comparison nashi, za ka ga shekarun yana ƙaruwa, yana ƙaruwa. A namu yau shekara 1445, su kuma a nasu zai bada shekara 1400 da guda a ɗaya. Saboda lissafin nasu kwanakin akwai mai 30, akwai ma mai 31. February ne kawai yake da nawa? 28. So kaga kenan yau hijiriya tana da 1 watan Muharram shekara ta 1445 a hijiriya, wanda ya yi daidai da 19 July 2023 miladiyar haihuwar Annabi.